Kan cewa tana shirin sanya shugaban da ke mara mata baya a Ukraine a daidai lokacin da ake ci gaba da nuna damuwa kan yiwuwar za ta mamaye ƙasar. Ofishin harkokin wajen wato Birtaniya a birnin London ya ce ana ganin Rashar za ta naɗa tsohon ɗan majalisar Ukraine Yevhen Murayev a matsayin ɗan takararta. Ofishin kuma ya bayyana ƙarin sunayen mutane huɗu tsofaffin 'yan siyasar Ukraine wanda aka ce suna ganawa da jami'an hukumar leƙen asirin Rasha kan yiwuwar kai hari. Rashar dai ta girke dakaru 100,000 a iyakarta da Ukraine, amma kuma ta musanta shirin mamaye ta. Nan gaba yau ne ake sa ran manyan jami'an ƙungiyar Taliban za su gana da wakilan Amurka da ƙasashen Turai a Norway. Wakilan Taliban wato wakilan Taliban mai mutum 15 wanda mukaddashin ministan harkokin wato waje Amir Khan Muttaqi su ne suke jagoranta za su kuma gana da wakilai masu fafutuka na Afghanistan. Har yanzu dai babu ƙasar da ta amince da sabuwar gwamnatin Afghanistan ɗin. To amma kuma wata jami'ar diplomasiyar Norway Lisa Golden ta ce tattaunawar tana da matuƙar muhimmanci saboda halin kunci da buƙatar taimakon da 'yan ƙasar ke ciki, wanda lamarin ke ƙara muni a kowace rana. A ɓangare guda kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa kashi 95 cikin 100 na 'yan Afghanistan ba su da isasshen abinci. Rahotanni daga Siriya na cewa gwamman mutane sun mutu a kwanaki 3 da aka ɗauka ana fafatawa tsakanin mayaƙan ƙungiyar IS da kuma dakarun Kurdawa a birnin Hasake da ke arewacin ƙasar. Karar lugudan wuta kenan da ɓangarorin biyu suka yi wa juna, kuma a ranar Alhamis ne rikicin ya ɓarke a lokacin da 'yan IS ɗin suka kai wani hari gidan kaso inda ake tsare da dubban mambobinsu. A wani bidiyo da IS ɗin ta wallafa, sun yi iƙirarin yin nasarar fasa gidan yarin tare kuma da kuɓutar da ɗaruruwan mambobin nasu. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani injiniya ɗan Birtaniya da Iran da ake tsare da shi a gidan kaso a Iran ɗin kan zargin leƙen asiri ya fara yajin cin abinci. A shekarar 2017 ne dai aka kama Anoosheh Ashoori lokacin da ya kawo wa mahaifiyarsa ziyara a birnin Tehran. A watan Yulin 2019 kuma aka yanke wa Mr. Ashuri ɗin hukunci kan laifin leƙen asiri, sannan kuma wato kan laifin leƙen asirin hukumar leƙen asirin Iran ɗin wato Mossad, amma kuma ya musanta haka. Mutumin mai shekaru 67 na son nuna goyon baya ga tsohon jami'in diflomasiyyar Amurka wanda Iran ta tsare bayan juyin juya halin musulunci da ya faru a shekarar 1970. Wani babban jami'in gwamnatin Burtaniya ƙarƙashin jam'iyyar Conservative ya musanta ikirarin wata 'yar majalisa musulma kan cewa addininta shine ya janyo aka kore ta a lokacin tana minista. Wato Nusrat Ghani ta ce an shaida mata matsayinta na musulma ya sanya sauran abokan aikinta suna ɗari-ɗari da ita. Kuma a shekarar 2020 ne ta rasa muƙaminta na ministar sufuri a lokacin da aka yi wasu sauye-sauye. Sakataren ilimi Nadhim Zahawi ya ce ba sa maraba da nuna ƙiyayya ga addinin musulunci a jam'iyyarsu, kuma dole ne a kwakwaran bincike kan ikirarin na Nusrat. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, bari mu faro rahotannin namu daga Rasha. Ofishin harkokin wajen Birtaniya ya sanar da bankaɗo wani shirin gwamnatin Kremlin na naɗa mutumin da ke goyon bayan Rasha a matsayin shugaban Ukraine a ƙoƙarin da Rashar take yi na kutse. Sakataren harkokin waje Liz wato Truss ta ce bayanan da aka fitar waɗanda ke sake tabbatar da irin gargaɗin da aka jiyo ma'aikatar baitulmalin Amurka ta yi a ranar Alhamis na sake tabbatar da shirin Rasha na kutse ko kuma mamaye Ukraine ɗin. Rasha da Ukraine a yanzu kowane ɓangare ya ja dagar yiwuwar wato gwada ƙarfin soji. Fadar gwamnatin Burtaniya kuma ta ce za ta ci gaba da matsa Rashan lamba a wannan makon. Ga rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana.
A wani yanayi da ba a saba gani ba, ofishin harkokin wajen Birtaniya ya wallafa sunan tsohon ɗan majalisa a Ukraine, Yevhen Murayev, wanda ya ce Rasha na ƙoƙarin ganin ta naɗa shi shugaban ƙasa a Ukraine, yayin da gwamnatin Kremlin ke shawara kan yadda za ta kutsa kai da mamaye Ukraine. Ofishin ya kuma ambaci sunayen wasu 'yan siyasar Ukraine huɗu wanda ya ce suna da alaƙa da jami'an leƙen asirin Rasha da yanzu ke kitsa yadda za a kai wa Ukraine ɗin hari. Mr. Murayev shine wanda ya mallaki wata kafar talabijin da ke nuna goyon baya ga Rasha, sai dai tashar ba ta samun wani cikakken goyon baya ko masoya. Sannan uku daga cikin mutanen huɗu da ake zargi sun tsere daga Ukraine lokacin rikicin siyasar shekara ta 2014. Daga cikinsu akwai Vladimir Sikovic da ma'aikatar Baitulmalin Amurka ta sanya wa takunkumi a ranar Alhamis kan abin da ta kira ƙoƙarin daidaita zaman lafiya da goyon bayan Rasha.
Amurka ta ce an umarci hukumar tattara bayanan sirrin Rasha ta yi amfani da jami'an Ukraine na yanzu da kuma na da wajen shirin karɓe gwamnatin ta da taimakon sojin Rashar. Rasha dai na ci gaba da musanta waɗannan zarge-zarge. Sai dai duk da girke sojojin da ta yi da kumbar bakin da ake kan zargin kulle-kullen da Rashar ke yi, ana ci gaba da ƙarfafa batun diplomasiya da sa ran ministoci su soma rangadi a mako mai zuwa a biranen Turai. Ana kuma sa ran ministan tsaron Birtaniya Ben Wallace zai ziyarci birnin Moscow domin tattaunawa da takwaransa na can Sergei Shoigu, wanda zai kasance taro irinsa na farko na ministocin tsaro cikin shekara 9. Sai dai kuma idan tattaunawar ba ta yi nasara ba. Fadar gwamnatin Birtaniya ta ce akwai jerin takunkumai da ta tanada, wanda a cewar ta babu shakka za su tarwatsa zuciyar tattalin arzikin Rashar.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To idan shirin ya nufi Najeriya, yayin da jam'iyyun siyasa ke duba yankin da za su baiwa takarar shugabancin ƙasar, tuni wasu daga yankin Arewa suka fara muhawara akan wannan kujera. Wasu dai na ganin cewa yankin Arewa da ke fama da matsaloli sakamakon taɓarɓarewar tsaro ba shi da zaɓi illa ya kankane shi kujerar shugaban ƙasar. To amma kuma wasu na cewa lokaci yayi da ya kamata a nuna adalci ta hanyar danƙawa yankin kudu wannan mulki tun da Arewa ta taɓa yi. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Masu ra'ayin cewa bai kamata mulkin Najeriya ya fita daga hannun ɗan arewacin ƙasar ba suna kafa hujja ne da cewa mai ɗaki shi ya fi kowa sanin inda ke masa yoyo. Saboda haka babu wanda zai tunkari matsalolin da yankin ke fama da su, kamar satar mutane da rikicin Boko Haram da masifar talauci da koma baya ta fannin ilimi da sauran matsaloli dangoginsu sai ɗan cikin gida. Saboda 'yan magana kan ce wasan da kaka ta jure uwa ba ta jure ba. Alhaji Abdulrahman Buba Kwacham jigo ne a jam'iyyar APC mai mulki kuma yana da irin wannan ra'ayin.
In mulki ya kuskure ya bar arewa a cikin halin da muke ciki a yanzu, duk wanda ya karɓi mulki in ba ɗan arewa ba, baka isa ka zo ka ce masa yau ana kashe mutum a Kaduna ko a Kano ko a Zamfara ko a Sokoto ya magance maka wannan matsala ba. Ƙarshen ta in baka hankali ba ya ci maka mutunci, shi shugabannin kuma sun hau babu ba su magance muku wannan matsala ba, mu me za mu iya yi muku? Don haka waɗanda fa suke tunanin suna bin wasu fa don biyan bukatansu fa, wallahi babu inda ya fi mana arewa. Ba na maganan jam'iyya ko APC ko PDP, mu yi hattara fa da waza a kawo a arewa. Ina kira shugabanninmu, sarakunanmu, malaman addini da shi talaka ma wanda bai da tunani wanda za a bashi 1,000 ranar zaɓe ya sai da yancin sai sa kansa wahala shekara 4. Mu yi hattara fa, mu yi makan mu ƙiyamun laili abun da yake faruwa a arewa. Ba maganan karɓa karɓa, maganan karɓa karɓa kam su jam'iyyu su ajiye shi gaba ɗaya.
Idan a yanzu ɗan arewa ne ke riƙe da ƙasar nan bai magance matsalolin ba, ba ka ganin sake kawo ɗan arewa ba mafita ba ce?
Wallahi mafita ce, gara abun da zai fuskance mu muke ciki a yau da abun da za mu tsince shi a gaba.
Amma masu ra'ayin cewa ya kamata mulki ya koma kudancin Najeriya a shekara ta 2023 kuwa na cewa rayuwa 'yar banin baka ce. Tunda kudu ta yi halarci, arewa ta ci wa'adin mulki har sau biyu, to ya kamata ita ma ta saka wa yankin kudancin ƙasar. Dr. Dahiru Mai Shanu shi ma jigo ne a jam'iyyar APC.
Arewa, shugaban Muhammadu Buhari ya yi sau biyu, ƙasashen Yarbawa shugaba Olusegun Obasanjo shi ma ya yi wajen sau biyu. To a gaskiya tunda Najeriya ta kowa ce kuma ta kowane ɓangare ne, kamata ya yi a ce a wannan lokaci kuma shugabancin Najeriya ya koma kudu. Kuma tunda kudu maso yamma ta yi, to sai a mai da shi kudu maso gabas ko kudu maso kudu, in dai ana so a yi adalci.
Amma kuma wasu daga arewa suna maganar a yanzu ma yankin na cikin matsala, ina ga kuma in an sake danka mulki ga wani da ba daga yankin ba.
To amma kuma ai wanda yake mulkin yanzu ai daga yankin yake, kuma ana cikin wannan matsaloli. Abinda ake nema shugaba mai adalci, shugaba wanda ya san hakkin jama'a, shugaba wanda zai kare hakkin jama'a kuma wanda ya san wahalolin da jama'a suke ciki, ya ci gaba da inda shugaba Buhari zai aje.
A Najeriya dai kallo ya koma kan jam'iyyun siyasa wajen ganin yadda za su bullo wa maganar takara, tunda a halin da ake ciki hatta manyan jam'iyyun likimo suke yi ba a san gabansu ba. Tuni dai gwamnonin jihohin kudancin ƙasar suka haɗe kansu suna cewa lallai sai shugabancin ƙasar ya koma yankinsu. Yayin da wasu manyan 'yan siyasa daga arewacin ƙasar su ma suka manta da bambancin jam'iyya suka ce ba lallai ba tilas a cikin harka irin ta demokuraɗiyya, tunda zaɓe masu yawa suke da rinjaye sai a bari wanda ya biya allansa ya wanke. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To idan an jima a shirin hantsi za ku ji abin da wasu dattijai ke cewa kan aniyar matasa na son karɓar jagorancin Najeriya a zaɓe mai zuwa.
Aikin shugaban kasa a Najeriya aiki ne wanda yana bukatan ƙarfi, aiki ne wanda yana bukatan hankali, aiki ne wanda yana bukatan cewa ka yi nan, ka yi can. Abin da muka samu kanmu a cikin wannan shine, ba wai shugaban ƙasar Najeriya ba mutumin kirki ba ne, amma dattijo ne, baya da ƙarfi, baya da kuma tunanin cewa a'a, na aiki mutum in bi bayan saƙon shi dai ya zauna abin da aka gaya mishi.
Za ku iya kama mu a kan mita 21 da mita 25 da kuma mita 31. To har yanzu muna Najeriya, inda a jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar, hukumar makarantar kwalejin Elkanemi da ke Maiduguri ta yi ƙarin bayani game da raunata wani ɗalibi da aka yi. Kashim Ibrahim Abdullahi na ɗaya daga cikin shugabannin makarantar, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Abin da ya faru shine da daddare bayan prep ɗin da yara suke yi na dare, suna tashi ƙarfe 10. Ainihin hostel master masu ɗalibai da su wannan hostel master ɗin da ɗalibai kamar guda uku haka suka zo gidana cewa akwai wani yaro fa gashi nan jini na kwarara a wuyan shi. To ban yi wata wata ba, sai na garzaya. Muna da clinic, akwai kuma nurse na clinic ɗin, da nurse na clinic ɗin da ni kaina da hostel masters guda biyu da kuma police da ke kula da makarantar mu. Muka ɗauki wannan yaron a guje muka je asibiti na State Specialist Hospital Maiduguri.
A ƙafa ko a cikin mota?
A cikin mota, da mota na muka je can a guje. Daga can kuma suka yi referring ɗinmu zuwa Teaching Hospital Maiduguri Trauma Center. A nan ne muka samu aka fara bashi kula na musamman. A lokacin da muka je, wayannan hostel masters ɗinmu da muke tare da su suka yi donating jini saboda a saving life ɗin yaron, dan an ce za a mishi operation ana buƙatar jini. Maza maza aka ba da jini, aka yi operation ɗin, aka gama, aka kai shi wurin da ake kula da mutane na musamman, wato ICU kenan a ainihin Teaching Hospital ɗin.
Me yasa duk da wannan bayanai ba ku yi su ba? Jama'a na ganin kamar wata ruha-ruha kuka yi daga baya domin kun ki ku yi magana.
To malam, mu abin da ke gaban mu a wannan lokacin mu tabbatar da cewa wannan yaron mun yi saving rayuwar shi, mun ce kiran wannan yaro shine first priority mu a gaskiya fi sabilillahi, wanda kuma ina tunanin koma waye ne wannan shine abin da ya kamata yayi. To kuma ai kafin mu yi maganan, da muka bar asibitin da safe kamar misalin ƙarfe 5 da wani abu, muka garzayo makaranta, muka fara binciken ya aka abin ya faru. Muka gano ainihin yaron da ya yi wannan abin. Da wuri-wuri ba tare da ɓatar lokaci ba muka miƙa shi a hukumar 'yan sanda a kan su gudanar da bincike irin tasu, tunda mu dai a makaranta ba mu da daman yin wani bincike na irin wannan laifuffuka da ya haɗa da irin wannan. In akwai abin da makaranta za ta iya yi shine kawai ta ce ta sallami yaro, ta kore shi. To amma kuma kaga wannan ba shi ba ne solution. Muka kira iyayen shi da kowa da kowa, muka je muka miƙa shi a hukumar 'yan sanda.
Jama'a na cewa kamar kun so ku yi ruwa-ruwa ne don ganin cewa yaron dan wani mai hannu da shuni ne.
To abin da nake gaya maka wannan maganan, baban yaron nan wanda ake cewa za a yi rufa-rufa saboda shi, wallahi ba shi da komai. Shi wannan mai sai da nonon shanu ne da kuma yana riƙe shanu ɗaya biyu ya samu abinci.
Kashim Ibrahim Abdullahi kenan, ɗaya daga cikin shugabannin makarantar kwalejin Elkanemi da ke Maiduguri a babban birnin jihar Borno. To da haka agogon ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata a jihar ta Borno Najeriya, haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.